من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه صلى الله عليه وسلم. 21 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 Hijiriya, 13 ga watan goma shekara ta 2025 miladiya. Suratu Sajda, darasi na biyu, aya ta 11. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Nan za mu tashi insha Allah tabaraka ta'ala. Na malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah madaukakin sarki ya ce ga ya musu qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum yaqbidu arwahakum malakul maut alladhi wukila bikum. Mai ɗaukar ranku shine mala'ikan mutuwa wanda aka wakilta shi da karɓar rayukanku bi qabdi arwahikum wa huwa Azra'ilu. Sunan mala'ikan mutuwa kamar yadda wasu suke faɗa Azra'ilu, amma abin da ya fi inganta sunansa malakul maut, mala'ikan mutuwa. Idan an ce at-tawaffi ana nufin ƙarar da adadin da aka ƙayyade maka. Zai ɗauke rayukan ku ba wani kwana da ya saura muku. Summa ilaihi turja'un, sannan zuwa ga Ubangiji turja'una kuke komawa, tasiruna ilaihi ahya'an fayujazikum bi amalikum. Za ku koma zuwa gare shi kuna raye, kiru da muzu, Allah ya muku sa. Walau tara idhil mujrimuna nakisu, mujrimai ana nufin mushrikai a wannan rana ta alkiyama, nakisu ru'usihim mutaqti'u ru'usihim, sun sunkuyar da kawukansu haka inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, saboda jin kunyar Allah da nadama. Suna cewa rabbana absarna wa sami'na, rabbana Ubangijinmu, absarna, Allah ka nuna mana mu gani abinda muka kasance muna karyatawa, ko kuma mun gani daga basar ne, wa sami'na kuma mun ji, mun gani, ka nuna mana mun gani, ka samu mun ji kuma mun ji abinda muka kasance muna gaskatawa. Tasdiqa ma ataina bihi rusuluk, gaskiyar da manzanninka suka zo mana shi. Ko kuma ka ce rabbana absarna, ya Allah mun ga saƙonmu yau gashi nan an nuna mana, wa sami'na ma qila fina, mun ji kuma duk abin da aka gaya mana, mun gane mun yi ba daidai ba. Kansu yana ƙasa haka, suna farjena fardudna ila duniya, ka dawo da mu duniya, na'mal salihan, za mu aikata aiki na ƙwarai, inna muqinun, lalle mu masu wato sakankancewa ne kuma mu masu yaƙini ne. Wai a yanzu za su nuna sun yi imani. Me Allah ya ce?
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari cewa walau shi'na la'ataina kullu nafsin hudaha, da mun so da kowace rai mun bata shiryarta, rushdaha wa tawfiqaha lil iman. Walakin haqqal qawlu minni, haqqal qawlu wajaba al qawlu, lalle zance ya wajaba daga gare ni. Mana Allah yayi magana, yayi rantsuwa, la amla anna jahannama, sai na cika wutar jahannama, minan jinnati da aljanu wan nasi da mutane ajma'ina duka gaba ɗaya. Shine faɗin sa la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in a cikin suratul Sad. Sannan da Allah zai ce wa 'yan wuta, fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hada, ku dandana dandanar azaba saboda abin da kuka manta na gamuwa da wannan rana, ko kuka ƙi ku yi imani, bima nasitum taraktumul imana, kuka ƙi ku yi imani a duniya da cewa akwai wannan rana ta kiyama. Inna nasinakum, mu ma mun ƙyale ku, ai inna taraknakum. Wa zuqu azabal khuldi, ku dandani azaba ta dawwama, bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikatawa, min al-kufri wa takdhibi, na kafirci da kuma ƙaryata Allah da ƙaryata shari'a. A waɗannan ayoyi da Allah ya karanta mana, Allah yana bayani ne akan halin mushrikai, yadda za su kasance ranar tashi alƙiyama da maganganun da za su faɗa in sun ga azaba, lamma ayanul azab, in sun ga bala'i, sun ga tashin hankali, sun tsaya a gaban Allah hakiri na dalilin, kaskantattu, tozartattu, wulaƙantattu, sun kifa kawukansu. A lokacin za su ce sun ji sun gani abin da aka gaya musu, kamar yadda Allah faɗa cikin suratu Maryam, asmi bihim wa absir yawma ya'tunana lakin az-zalimuna al-yawma fi dalalin mubin wa anzirhum yawma al-hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum muridun. Allah Tabaraka wa ta'ala yana kallon su suna sunkuya kai na rashin kunya, amma wai suna jin kunya, suna so su dai a dawo da su duniya, wai za su aikata aiki na ƙwarai na amal salihan. Mun tabbatar lalle alƙawarinka gaskiya ne, mun tabbatar liqa'uka haqqun, gamuwa da kai gaskiya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani ko da ya dawo da su duniyan nan, kafircin za su ci gaba da yi, su ci gaba da ƙaryata Allah da annabin Allah, kuma su saba wa manzannin Allah. Allah ya ce walau tara idh wuqifu ala an-nar fa qalu ya laitana nuraddu wa la nukazziba bi ayati rabbina, a cikin suratul An'am. Allah ya ce walau shi'na la atina kullu nafsin hudaha, kamar yadda ya ce walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya ga dama da duk wanda yake bayan ƙasa ai zai imani, amma sai ya ce zai yi jarrabawa. Imani da kafirci jarrabawa ne. Walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Sinfi ne guda biyu, da mutane da sinfin kuma aljanu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadi gidan da zai ajiye kowa, kuma 'yan wutan Allah zai ce ku dandana azaba. Ala sabil taqri'a wa tawbih, kunyatawa, ku ɗanɗana azaba saboda ƙaryata Allah da kuka yi, ku ɗanɗana azaba saboda gani da kuke kiyama ba za ta tashi ba, ku ɗanɗana azaba saboda mantawa da kuka yi, kuka watsar da tashi alƙiyama. Kuna aiki kuna saba wa kiyama, kuna ganin kiyama ƙarya ne. Al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Yau mu ma za mu ƙyale ku kamar yadda kuka ƙyale gamuwar wannan rana, mu ma yau za mu ƙyale ku, za mu rabu da ku kamar yadda kuka rabu da wannan rana, kuka ƙi ku yadda da ita, kuka ƙi ku aminta da ita. To mu ɗin ma dai Za mu muku sakayya da abin da kuka yi. Wa dhuqu adhabal khuldi bima kuntum ta'malun. Malami Allah ya ce
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Na'am.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allah madaukakin sarki ya ce inna ma yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukkiru biha, kadai waɗanda suke imani da ayoyinmu su ne waɗanda in an tunatar da su ayoyin, wa'izu biha, aka yi musu wa'azi da ayoyin, kharru sujjadan, sai su faɗi suna masu sujjada akan goshinsu, sajidina, wa sabbahu bihamdi rabbihim, suna tasbihi da gode ubangijinsu, suna roƙon Allah da umarnin ubangijinsu, suna cewa subhanallahi walhamdulillah ko subhanallahi wa bihamdihi wa hum la yastakbirun, ba sa yin girman kai anil imani was sujudi la. Wasu malaman tafsirin suka ce wa sabbahu bihamdi rabbihim, cewa ake sallu bi amri rabbihim, sun yi sallah ne da umarnin ubangijinsu. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, sifofin irin waɗannan bayin Allah, tartafi'u wa tanmu junubuhum anil madaji, ɓangarorinsu yana nisantar shimfiɗarsu. Madaji jami ne na madja, al-mawdi'u alladhi yadja'u alaihi ko yuttaja'u alaihi, wurin da ake kishin gida a kwanta, ana nufin shimfiɗa. Bayan Allah su ne suna nisantar shimfiɗarsu da daddare, su ne 'yan sallar tahajjudi kenan, tashi suke yi suna yin sallah. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna roƙon ubangijinsu, suna kiransu, suna masu tsoron Allah, sannan suna tsammani. Ibn Abbas ya ce khawfan minan nar wa tama'an min aljannati. Ba wannan kaɗai ba, su kwana suna sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi, ba marwata ba ne. Ana nufin suna ba da zakka cikin kuɗaɗen da Allah ya ba su. Wasu kuma suka ce a'a, suna ba da sadaka kuma suna ba da zakka duka gaba ɗaya. Wannan yabo ne Allah tabaraka ta'ala yake yi wa bayan Allah mu'minai na ƙwarai, masu jin tsoron Allah in an karanta musu ayoyin Allah, masu faɗuwa su sujjada idan aka tunatar da su Allah. Shi yasa wannan ayar a cikin suratul sajda, aya ta 15, aya ce ta wurin sujjada tabbatacciya. Ana yin sujjada ko da ana karanta ta a sallah ne ko ana karanta ta a tilawa. Sannan Allah ya ambaci waɗannan mutane cewa mutane ne waɗanda masu tsoron Allah, suna ibadar dare. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan aya ta tatajafa junubuhum anil madaji'i. Anas yake cewa nazala fina ma'ashar ansari, mu mutanen Madina akan wannan aya ta sauka. Yace kunna nusalli al-maghrib fala narji'u ila rihalina hatta nusalli al-isha ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu mutanen Madina ɗabi'ar mu in mun sallar magariba a tare da manzon Allah, sai mu ci gaba da zama a masallaci, mu ci gaba da ambaton Allah. Annabi yana karantar da mu ko ana mai fatawoyi muna ji, ba za mu fita daga masallaci ba har sai mun koma gidajenmu an yi sallar isha'i. Shine Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Bayan zaman masallaci lansarawa da suke istighfari tsakanin magariba da isha'i da suke, kuma in sun samu kuɗi suna ciyarwa. Wannan shine dalilin zama da ake yi a masallatai na Ahlus sunna, ana karantar da alqur'ani, ana karantar da sunna. Mutane suna zama su ƙi su koma gida sai sun yi isha'i, saboda su koyi da lansarawa mutanen Madina.
Daga cikin dalilin saukanta tajafa junubuhum anil madaji'i shine zama a masallaci bayan magariba kai ta ambatan Allah, ana sauraron darasi ko ana istighfari ko ana salati har ayi isha'i. Wannan ɗaya ne daga cikin ma'anonin wannan aya, kamar yadda Imam Suyuti ya kawo a cikin tafsirinsa na Ad-Durrul Mansur. Wannan kenan. Anas ya daɗa cewa wannan aya ne ta sauka ne akan wasu abin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna yin sallah tun daga sallar magariba har isha'i, su ta sallah. In sun je masallaci su ta ambatan Allah tun daga magariba har isha'i. Wannan shine ra'ayin Abi Hazim da Muhammad ibn al-Munkadir. Suka ce kuma hiya salatul awwabin, sallar masu komawa zuwa ga Allah. Wasu suka ce sallar walaha ita ma tana cikin wannan. Ibn Abbas kuma ya ce innal mala'ikata la tahuffu bil ladina yusalluna bayna al-maghrib wal isha'i wa hiya salatul awwabin. Mala'iku suna kewaye mutanen da suke zama a masallaci bayan magariba isha'i su ta sallar nafila har isha'i ta yi. Allah yana sako da mala'iku su kewaye su suna ta yi musu addu'a. Ita ce sallar masu komawa zuwa ga Allah. Imam Ata ya ce humul ladina la yanamuna hatta yusalli al-isha al-akhirah tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Su ne mutanen da ba sa yin bacci in sun yi sallar magariba, ba sa bacci sai sun yi isha'i, suna raya tsakanin magariba su da isha'i. Abi Darda'i da Abi Ubadata da Ubadata bin Samit ya ce su ne masu yin sallar isha'i a cikin jam'i, kuma su ne masu yin sallar asubahi a cikin jam'i. Duk wanda Allah ya taimake shi yayi sallar isha'i a jam'i kuma yana asubahi a cikin jam'i, yana cikin tatajafa junubum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Wanda Allah ya faɗa a cikin hadisi sahihi ingantacce riwayar Imam Muslim cewa man salla al-isha'a fi jama'atin, duk wanda ya sallar isha'i a cikin jam'i, kana ka qiyami nisfi laila, kamar yayi rabin daren sa ne yana sallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Duk wanda yayi sallar isha'i a cikin jam'i ya koma gida wajen iyalinsa, Allah zai rubuta masa kamar yayi rabin daren sa ne yana qiyamul layli. Ba karamar riba bace yin sallar isha'i a cikin jam'i. Wa man sallal fajr fi jama'a kana ka qiyami layla. Wanda kuma ya ƙara ya je ya sallaci asubahi a cikin jam'i shi ma, to shi kan a wannan dare za a rubuta mai kamar yayi qiyamul layli gaba ɗaya. Ya Rab, ya Rab. To wanda kuma ya ƙara yayi qiyamul layli, to zai samu ninki kenan. Sallar isha'i a jam'i rabin qiyamul layli, hadawa da asubahi complete qiyamul layli cikakkiya. Yin qiyamul layli kuma a dada baka ita ma qiyamul layli. Ka duba yadda Allah yake son mu da rahama. Abu Hurairah ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law ya'lamu an-nasu ma fi nida'i was-safi al-awwali, da mutane sun san falalar kiran sallah, da mutane sun san falalar shiga sahun farko a masallaci, thumma lam yajidu illa an yastahimu alaihi lastahamu, kuma ya zama ba za su iya samun dama su yi kiran sallah ba sai sun yi ƙuri'a, ba za a ba su dama su je sahun gaba ba sai sun yi ƙuri'a. Da sun san falalar da za su samu, wallahi da sun je sun yi ƙuri'a don a ba su kiran sallah kuma a ba su sahun gaba. Walau ya'lamuna ma fi tajiri lasabaqu ilayhi, da sun san amfanin sammako a rayuwar dan adam, wallahi da sun yi gaggawa. Walau ya'lamuna ma fil atamati was-subhi, da sun san falalar sallar isha'i atama da asubhi da sallar asubahi, la atawma walau habwan, wallahi da sun zo musu ko da suna jan duwawu ne. Wannan annabi ne ya faɗa, Imam Bukhari ne ya fidda wannan hadisi da Imam Muslim. Kat kin. Dan haka zancen da ya fi shahara in ji Imam Bagawi Allah ya masa rahama dangane da wannan aya, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, ya ce ana nufin salatul layli ne, sallar dare. To sallar dare kuma aka ce tun magariba, in dai kai sallar magariba duk nafilar da kai duk ta shiga cikin dare, sai dai daren kala kala ne, akwai ƙarshen dare kuma, to falala kuma mafi girma to kuma ta shiga ƙarshen dare. Amma duk wanda ya nafila bayan magariba shi ma ya sallah da daddare. To ai dare ne yanzu, ai dare ne ko yanzu kuma bayan magariba ne. Shi yasa sayyidina Abubakar an samu a riwaya Yana yin qiyamul lailin sa bayan isha'i. Yana idan da isha'i sai ya je gida ya ta sallolinsa. Aka ce ya magana cikin dare, ya ce in Allah ya tashe ni zan daɗa tashi kuma, amma dai zan taɓa. To wannan yake nuna cewa ashe yin sallah bayan isha'i ma wannan nafilfilin sunan su me? Sallar dare, qiyamul layl. Kawai dai ita ƙarshen dare, sulusul lailil akhir, ita kuma tana da tata falalar ta musamman. Da haka ku yawaita yin nafilfili bayan magariba, karatun Qur'ani bayan magariba, bayan isha'i in kun je gidajen kun gama abin da za ku yi, ka yi wuridin Qur'ani mafi kyau. Mafi kyau in Allah ya taimaki mutum ya zama baccinka da karatun Qur'ani ka rufe. A shimfidar ka ka gama dan wuridinka, yar tilawarka, dan izu ɗayanka, izu biyunka ko izu biyar ɗinka, ka gama, kuma da mun kayi alala, daga nan sai bacci ya ɗauke ka. Ina tabbatar maka za ka yi kyakkyawan cikawa insha Allah. Insha Allah. Akwai daɗin ji amma akwai wahala yi. Ka san me yake hanawa? Wannan ba ta bari, ko sai na faɗi sunanta, waya ba za ta bari ba. Da ita muke kwana muke tashi. Kana farkawa ƙarfe 3 dal sai ka duba WhatsApp ɗinka, kai sako ya zo da yawa, ɗan bulu bulu ɗin nan ka baka ta buɗe shi. La ilaha illallah. Allahumma inna na'udhu bika min al-ghafla. Mu'adh dan Jabal yake cewa ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi safarin safarna, fa asbahtu yawman qariban minhu wa huwa yasiru. Na wayi gari ina kusa da shi yana tafiya. Nace ya Rasulullah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna. Ka bar labarin aikin da in na yi shi zan samu aljanna, wa yub'iduni minan nar, kuma aikin nan zai nisantar da ni daga wuta. Su dai sahabbai abin da ya dame su a gaya musu aikin da zai sa su aljanna, kuma a nuna musu aikin da zai nisantar da su daga wuta. Wanda Allah ya ce laqad sa'alta an amrin azim wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi. Kai tambaya akan abu babba, amma kuma abu mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauƙaƙa masa. Ka bauta wa Allah, ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, kada kai shirka da shi da komai. Wa tuqimus sala, Mu'azu, ka rinka tsaye da sallah. Wa tutiyar zakka, ka rinka ba da zakka Mu'azu. Wa tasum Ramadan, kai azumin Ramadan ya kai Mu'azu. Wa tahujjal bait, ka je haji ɗakin Allah idan ka samu dama ya kai Mu'azu. Waɗannan abubuwan su ne za su kai ka aljanna su nisantar da kai daga wuta. Yan uwana musulmi, Abu Umama al-Bahili ya ruwaito riwaya kamar yadda Imam Tirmidhi ya kawo ta da Imam Al-Baihaqi a cikin ainihin wato sunan nasa, da Imam Hakim ya ce hadisi ne ingantacce. Wanda Allah yana faɗa sallallahu alaihi wa sallam, alaikum bi qiyamil layl, na hore ku da sallar dare, fa innahu da'u salihin qablakum. Yin sallar dare shine hali ɗabi'ar salihan bayan mutanen ƙwarai kafin ku. Annabi ya ce ku rinka tashi da daddare kuna qiyamul layli. In ka samu dama kafin asuba ka rinka yin nafilfili. Kada ka tashi ka murtuke idan ka tafi masallaci, dan taba kaɗan kafin ka tafi masallaci a tada asubahi da kai. Annabi ya ce ku lazimci yin wannan saboda hali ne na mutanen ƙwarai. Wa qurbatul lakum ila rabbikum, ya ce kuma kusanci ne gare ku zuwa ga Ubangijin. Duk wanda yake so ya zama yana kusa da Allah to ya rinka tashi da daddare yana sallah. Kana so ka zama kana kusa da gwamnan garin ku, kana so ka zama kana kusa da shugaban ƙasar ka, kana so ka zama kana kusa da sarki, yanda ba ka so ka zama kana kusa da Allah, kana so ka rinka qiyamul layl, ka yi haƙuri, ka rage bacci, ka rinka kwanciya da wuri don ka tashi da wuri. Wannan shine halin mutane na ƙwarai. Yace mukaffiratun lisayyi'a ko mukaffiratun lisayyi'at. Sallar dare ita take kankare wa mutum zunubi. Ko baka ce astaghfirullah ba, kawai ka tashi ka ta sallar dare, automatically yin sallar dare yana yafe mutum zunubinsa. Wa manhatun anil ismi, sallar dare ibada ce da take hana mutum automatically ya daina sabon Allah. In dai mutum ya lazumci yin kiyamul laili to za ga baya son sabon Allah. Sallar ce take hana shi ya saba wa Allah, saboda yana tashi da daddare yana kusantar Allah. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi. Ya zo a riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud ya ce ajiba rabbuna min rajulain, Ubangijinmu wasu mutane sun burge shi.
Mutane ne guda biyu. Rajulun sara an wuta'ihi wa lihafihi min baini hubbihi wa ahlihi ila salati. Mutumin da ya bar shimfiɗarsa, gadansa mai kyau, da katifarsa mai laushi, da iskarsa da fankansa da esinsa da baccinsa mai daɗi, yana tsakanin masoyansa a gidan iyayensa ko tsakanin iyalinsa. Kawai duk ya bar wannan abun ya tashi ya alwala ya aswaki ya ce shi sallah ne da daddare. Fa yaqulu Allahu lil mala'ika, Allah zai ce wa mala'iku ko li mala'ikatihi wa mala'ikunsa, unzuru ila abdi sara an firashihi wa wita'ihi min bayni hubbihi wa ahli ila salati ragbatan fi ma indi wa shafaqan mimma indi. Ku duba wannan bawa nawa, Allah zai ce mala'iku, ku duba ya bar baccinsa, ya bar shimfiɗarsa, ya bar masoyansa, yana tsakanin iyalinsa, ya tashi ya koma ya miƙe, wai saboda kwaɗayin abin da yake wajena da kuma fatan in ba shi abin da yake wajena. Allah yake faɗa. Wannan yayi abin burgewa. Na biyu, mutumin da ya je yaƙi, fanhazama ma'ahu ashabu, da shi da abokanansa aka kakkashe na kashewa, aka yi musu rauni. Fa'alima ma alaihi fil inhizami wa ma lahu fi rujua. Ya gane, ya san falalar in ya je yaƙi aka kashe shi, kuma ya san me yake kansa in ya dawo gida. Da aka kashe abokanansa gaba ɗaya, sai shi a'a, yanzu waɗannan abokanin nawa da suka je yaƙi ya kashe sun fa samu shahada. Ya ce ni kuma yanzu na je gida mai zan haɗu da shi da iyalina da 'ya'yana. Ya ce bari in daɗa komawa filin yaƙi. Ya daɗa komawa filin yaƙi, ya je ya ta yaƙi har sai da aka kashe shi. Manzo Allah ya ce raghbatan fi ma indi wa shafaqatan mimma wa shafaqan mimma indi hatta uriqa damu, sai da aka zubar da jininsa. Waɗannan mutane sun ƙayatar da Ubangiji, kuma Allah zai musu sakayya da gidan aljanna. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wanda Allah ya ce a cikin aljanna, inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha. Akwai ɗakuna a cikin gidan aljanna, gida ɗakunan gilas, katangar ɗaki da ɗaki a gidan aljanna na gilas ne, ta ciki kana hango waje, wa batinuha min zahiriha, ta waje kuma kana iya gano ciki. A'adda Allah, Allah ya tanadi waɗannan ɗakuna ne a gidan aljanna liman alana kalama, ga wanda ya magana mai taushi wa mutane, ba mai zagi ba, ba mai cin mutunci ba, ba mai batsa ba, ba wanda yake magana ta hargitsa mutane ba. A'a, liman alana kalam wa at'ama ta'am, ya ciyar da mutane abinci, wa taba as-siyam, yayi ta yin azumi na nafila akai akai akai, wa salla bil laili wan nasu niyam, ya kuma yi sallah da daddare a lokacin mutane suna ta bacci. Kaga dai ta tajafa junubuhum anil madaji kenan. Abdurrazzaq as-San'ani shi ya fitar da shi a cikin al-Musannaf, Kitab al-Jami' li Imam Ma'mar, ta hanyar haka Imam Ahmad shi ma Ibn Hibban shi hadisi ne sahihi, da Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir har zuwa ƙarshe. Allah ya ce waɗannan bayan Allah sun tashi da daddare da ona rabbahum khawfan wa tama'an, washe gari kuma sun farka ga ciyarwa da ba da sadaka, su yi sallar dare su yi sadaka. Manzon Allah duk ya cika wannan sifa. Nana Aisha take cewa manzon Allah yakan tashi yana sallah da daddare hatta ta tafattara qadamahu, har sai diddiga da dansa sun faffashe, ruwa ya ta diga. Kamar in kai kanta kanta ba tana tara ruwa ba, to tsabar sallar dare da yake kafafuwan sai su ta zubar da ruwa, kafar tana tsagewa, tsabar dadewa a tsaye. Nana Aisha ta gaishe yana irin wannan wahala bayan sallah, ta ce ya Rasulullahi, yanzu ka zo ka ɗora wa kanka abin da Allah bai wajabta maka ba. Ya za ka ɗora wa kanka mashakka? Ya za ka ɗora wa kanka wahala? Annabi ya ce afala akunu abdan shakura. Yanzu ke Aisha, ni ba zan zama bawa mai gode wa Allah ba.
Allah ya mai da ni annabi, Allah ya bani manzanci, Allah ya sa ni shugaban al'umma, ni kuma zan tashi na yi masa godiya ba? Kai kuma Allah ya baka ilimi, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka abinci, Allah ya baka sana'a, Allah ya baka wadata, Allah ya baka abin da ya baka, amma baka iya tashi kai shafa'i da wuturi da daddare kai wa Allah godiya baka iya yi. Amma kana so gobe ya ƙara maka. Qiyamul laili akan yi ta ma dan a gode wa Allah akan yanayin da ake ciki. Kuma kowa idan ya duba kansa ya san ya fi wani ayi. To ku tashi ku yi sallah da daddare don ku yi wa Allah godiya. Manzo Allah dangane da sadaka kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam malamai sahabbai suke cewa manzo Allah yuti ata man la yakhsha al-faqra, yana ba da kyauta irin kyautan wanda baya jin tsoron talauci. In ya tashi bunka maka da yawa yake bayarwa. Duk wanda ka gani ya ba da kyauta yana bayarwa da yawa, to yana koyi ne da annabi. Baya ba da dan kaɗan da zaka rena, da yawa. Wani ya zo yana neman taimako, annabi ya ce kaga raƙuman nan iya ganin ka? Ya ce kora su duka tafi da su. Ya ce ni kadai? Ya ce ka tafi da su. Na ce, ya ce ba dai izgilanci ake mun ba. Ya ce kai ka tafi da su aka ci. Haka yana kora shanun nan yana waiwaye, raƙuman nan yana kora su yana waiwaye. Ai malam yana zuwa garin su ya ce jama'a kowa fa ya imani, na baro mutumin da yana yin kyautar da baya jin tsoron talauci. Ku bayar, ba daidai ba ne Allah ya baka kai ta riƙewa kai ɗaya. Baka gane ba? Yaya Allah zai baka ka ci kai kai ɗaya? Wani ba bai samu ba. Ka samu dukiya, ka samu arziki ta hanyar kasuwa, ta hanyar mulki, ta hanyar siyasa, ta hanyar sarauta, ta hanyar kasuwanci, ta hanyar, ta hanyar, ta hanyar. Allah ya yi ta baka, har ma kana tarawa a banki. Ga wani can kuma kullum sai ya fita ya yi bara abin da zai ci. Yanzu daidai ne wannan kai Allah ya ta baka kana ta boyewa kana ajiyewa, Allah ya baka kana boyewa kana ajiyewa, Allah ya baka kana boyewa kana ajiyewa. Kuma baka jin kunya kuma da daddare ka tashi kuma wani lokacin ka ce Allah ya ƙara mun, da ya ƙara maka mai gani shi. Bakin ciki shine akwai mutanen da wallahi ƴaƴansu da iyalansu ba sa iya cin dukiyarsu wallahi. Sai ka ji yara suna kuɗin alaji ne sai dai kabari. Wallahi tara kuɗin kawai yake, ina zai kai su Allahu a'lam. Shine sayan gonaki, gidaje, motoci, a yi wannan shago, a dada buɗe wancan, a dada buɗe wannan, amma gidansa da ƙyar suke ƙarasa da shinkafa da wake da rana. Nama kam sai dai su ga ana gasawa a tukuba. ‘Ya'yansa baya iya musu sutura arziki, shi kansa baya iya sa mai kyau. Allah ya baka abin da zaka hau amma kana tafiya da ƙafa. Iya da wadatar da zai sai tireloli amma yana tafiyar ƙafa. Yana da kuɗin manya-manyan motoci na miliyoyi amma yana fama da tsohon keke ko da babur. Kullum yana gareji, wallahi baka more kuɗin ka ba. Ai maganin kuɗi malam, ka sakata ka wala ka ɓallaka shi idan ka samu kuɗi kawai. Wallahi me amfanin su? Kashewa. Duk kuɗin da suke aljihu haka za ka yi ta ganin abun saya, kai baka cire ba. Kwanakinka suna tafiya. Sannan kai ana baka baka ba wani. Yanzu ka duba mota ba za ka je ka zuba mata man 100,000, 70,000, ko mun rawata ko mun tsayarta ba tana salansa ba. In ka taka kan ba za ta dan fitar ba, fi fi tana fidda me, Allah akalli ta ci kuma ta fidda wani waje. To kai fa sai dai ka samu ka ɓoye, ka samu ka ɓoye, baka ba kowa. Wallahi ba daidai ba ne wannan. Duk wanda yake so Allah ya rinka bashi kuma yayi albarka, to in ya samu ya rinka bayarwa. In ba haka ba za a baka ka zama mai gadin su. Ka san akwai masu gadi, ya wahala, ya wahala, ya tara, ya tara, ita gadi kuma ya mutu ya bar su. Wani yaro ya zo gaishe ni, ƙaramin yaro, muna hira, yake fatawa nake neman mana hukuncin tona rijiya sadaka saboda Allah. Na ce rijiya ne mai bayani. Na ce me za ka yi? Ce sadaka jariya zan yi. Ga waye? Ya ce babansa. Na ce nawa ya bar ma? Ya ce iya dai kuɗi kaɗai, iya kuɗi banda kadarori malam. Ni kaɗai a cikin yara na ja miliyan 200. Ƙwarai kuwa. Na ce kuma miliyan 200 ka ƙare masa a rijiya kawai. Eh, ai dan ka sani ne.
Ya yi ma ya mai ƙoƙari. Yaron da zai ci miliyan 200 a gun ubansa ya tuna ubansa bayan ya mutu ya ce bari in tona wa babana rijiya. Ya ce tab, yau malam wannan ni a cikin yan uwana ma wani kadai ne fa. Nayi na ce dan gina masallacin juma'a, ya ce a'a malam, a dai fara da rijiyar. Da rijiyar kaɗai ma zai yi ce, na ce kaɗan ƙara ko tanki haka a sa. Ya ce nawa ne tankin? Shi ma mai kuɗin ya mutu yana kabari, watakila yana can yana cin duka ko kuma Allahu alam. To 'ya'yan zamani kenan. Ka zo ka mutu kai baka ci ba, sa ci maka. Tunda baka ci ba a ci maka. Ka ƙi ka ci kaza ko za su ci maka kaza. Azarma wani bawan Allah ne bai da lafiya, ciwo ya yi yawa, ga kuɗi, an kai shi India ya ƙi warkewa. A ce a tafi Dubai, akwai wani asibiti na sarakuna, ya je can ya ƙi warkewa. Duk tafiya miliyan 50, miliyan 30, miliyan 40. A kai shi Saudi Germany. Wani ɗan ya ce wannan tsohon ba zai warke ba, zai ƙara mana kuɗin gado, a dakatar da shi daga tafiyar da. Wallahi haka ya faɗa. Ya ce ya lura fa in aka bar tsohon nan fa bai zai mutu ba sai ya ƙara da kuɗin gadon nan. Kawai a gaya wa baban shi bai zai dogara da Allah ba. Yi wallahi. Tsoho kuma yana ganin kuɗinsa ne. Don da zai tafi sai a wanke wata matarsa a yi mata fasfot, tsohuwa a yi mata biza, ita ma ta ci rabanta. Da ku ko airport bata taɓa zuwa ba. Yanzu za a kai ta jinya. Kaga bata je umra ba, bata je hajji ba, yanzu an mata fasfot za ta tafi mai jinya Indiya. Shi ya dawo a gadon rashin lafiya, ita kuma ta dawo bulbul, ta je Indiya ta sha AC ta karya kashin kaza. Allah mai maganin mutane. Kaga in ka samu kuɗi ka ci kuɗinka ka more kurin Allah. Wallahi shawara nake baka, ka yadda ko baka yadda ba. Allah. To. Haka kurin wani ɗalibi na ya zo yake mini fatawa, akwai haƙuri. Ya ce malam ai ni na yi hankali. Na ce da baka da hankali ne? Ya ce to kaɗan kaɗan dai. Ya ce wallahi malam wani abokina ne ya tara kuɗi, in ya nuna min alat ɗin kuɗinsa tun da daɗewa ba. Ya ce wallahi yaro ne ƙarami ya tara kuɗi na fitar hankali. Ya ce amma fa ubansa bai sani ba. Mu ma abokanansa sai na kusa da shi. Ya ce wallahi malam daga shi sai matarsa ita kaɗai sai ɗa guda ɗaya. Baya son taɓa kuɗin nan. Baya so. Amma fa biliyoyi ne a cikin akawun ɗinsa. Suna cewa wane ka ci kuɗin nan. Yana ganin shi yaro ne matashi, yana ga shi da ko furfura bai fara yi ba. Ya ce malam tsautsayi wata rana ya taɓa ɗaurin aure. An ci kwalliya an gasa shadda ana hira da abokanai. Jaki ne ya zo tsallaka hanya, kare ne, a'a akuya ce an zo tsallaka hanya. Sun je kaucewa abin da zai tsallaka musu hanya suka shiga daji, wuyansa nan ɓallewa ya ɓal sai gawa. Abokin ya ce tab ga kuɗi an dawo da shi. Ya ce malam haka ya faɗi ya mutu. Matarsa ta ja kuɗi, ɗan ƙaramin yaron nan ya ja kuɗi. Ya ce abin da ya ban tsoro malam, akwai wani abokinmu ɗan aikenmu, shi talaka ne, abokinmu ne ɗan aikenmu ne, ko zama muka zo shi zai kawo mana shayi, shi zai tattara tabarma. To saboda shi bai da sana'a, bai da wani aiki, bai da komai. Wannan abokin nasu ya mutu, sai je gurin ya rinka zuwa tun kafin ta gama ta kaba matar mutumin, saboda ya san akwai kaya a gidan. Eh, ya rinka zuwa yana gaisuwa, yana dan tura musu dan ɗata. To bai da hali, rake haka ya sayo yaron rake, ya ce a kawo masa bebi ya riƙe ma, yana masa wasa, tana jin daɗi. Tana gama ta kaba, sai ya samu ƙawayenta ya ce a gaya mata shi yana da tausayi, kuma Allah ya sani, ya san halin da ake ciki. Ce masa alfarma yana so ya kula da yaron nan. Ya yi alkawari wallahi ba zai ci mata amana ba, zai aure ta. Kai dan wa ka isa kaza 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 kaza. Sai wata kawarta ta zace kin ga wannan din da kike gani Shi ya fi miki alheri, ki aure shi kura. Abokin mijinki ne, ba wani tonon asiri, ku yi zaman ku, me a ciki? Ta ce Allah. Wannan mutumin bai mutu ba. Ya ce a taƙaice dai malam, wallahi wannan shi zo ya aure ta. Aka ɗaura aure ta yi buɗa ta yi komai. Ya ce sai gashi yana hawa motar miliyan kaza. Abokinmu ne dama. Ya zo ƙofar gida yiwu fifi haka zai shiga gate. Yana ce mai gadi buɗe gate. Dama shi yake zuwa ya tsaya kawo kayan miya. Ina mai kuɗin? Yana ina? Ana can barzaku. Me ya faru? Allahu a'lam. Ya ce tausayin da na ci, bai taɓa gina masallaci ba, ko aji ɗaya bai taɓa gina ba. Tausayin su na ji. Ya ce malam tun daga nan in na dawo aiki sai na biya ta wajen mai, akwai wani mai tukuba a kusa da kwanar layin gwam. Ya ce sai na zaɓi kaza wacce tafi kowace girma. In ce kawo wacce bangarariyar ta nawa ce? Kaza ne. Ya ce ko ta yi ba na yi. Sai ce gashe ta, sai ta yi irin wannan kurmus kurmus nan tana diga. Ya ce guda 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 za ka bani guda. Ya ce in ya karɓi kaza nan, ya ce haka, ya ce iyalansa sai musu su haɗu akan guda ɗaya, shi kuma ya ɗauki guda. Ya ce in ya durƙusar da kazan nan, ya ce yana yaganta, yana duba waya, yana yaganta, yana duba waya, yana ɓalla shi. Sai ya gama da kazan nan tas, in ya yi gyaɗa sai ya rage takarda ya ce Allah kai mu gobe kuma. Ya ce bai taɓa ganin wani abu wai yana sha'awarsa wai ya ƙyale bai ci ba. Ya ce yanzu wancan mutumin kuɗinsa, kai baka gina masallaci ba, kai baka gina makaranta ba, kai baki taimaki wani ba, ba kai uwarka hajji ba, kai ubanka ba. Kun yi alkawari ne da mala'ikan mutuwa zai barka ka cinye kuɗin nan? Ai ba za ka yi nadama ba wallahi al'azimu sai ranar da ka mutu a kiyama aka tashe ka aka lissafa ma kuɗin da ka tara baka ci su ba. Dan haka in ka samu ka ci ka more kawai, abin da ya saura Allah ya sa albarka. Da ƙala rawi ya ce ni in tara kuɗi, ya ce ni da ubana kota ma ya bar mu. In ji ƙala rawi ya ce wallahi kota ya bar masa. Kun san kota ko? Allah duka ƙala rawi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ma mu je kafin su tsaye da mu.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Haka.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Ba ɗaya ba ne.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Rai bata san abin da aka ɓoye mata ba, ko bata san abin da aka ɓoye musu ba. Ma ukhfi'a lahum ko ma ukhfi lahum a kira'ar Hamza da Yaqub. Ba san me nake ɓoye musu ba min qurrati a'yun, abin da zai faranta musu idanuwansu na alheri, jaza'an bima kanu ya'malun, sakayya ne da abin da suka kasance wato suna aikatawa. Manzo Allah yana faɗa hadisin Abu Huraira, Allah yana cewa hadisin Qudusi, a'adattu li'ibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na tanadar wa bayina abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, zuciyar dan adam bata taba darsuwa ba. Zukhran balha mattala'tum alaihi. Annabi ya ce yayi Allah yayi wani tanadi abin da ba ku taba gani ba, shine fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan yana nuna cewa Allah yayi babban tanadi wa 'yan aljanna, Allah samu a ciki. Afa man kana mu'minan kaman kana fasiqa, yanzu wanda yake mu'mini da wanda yake fasiki duk ɗaya ne, kamar wanda yake fasiki ne? Ina, la yastawun, ba ɗaya ba ne. Wannan aya ta sauka ne akan Ali bin Abi Talib da Al-Walid bin Uqba ibn Abi Mu'ayth Dan uwan Usman ta hanyar mahaifiya kenan, li ummi Usman. Wata rana ne suka samu jayayya da musu a tsakaninsu, da shi Ali bin Abi Talib da Al-Walid suka yi jayayya. Shi Walid ibn Uqba sai ya ce wa Ali, uskut fa innaka sabi, rufe bakin ka yaro ƙarami kawai. Wa ana wallahi absatu minka lisanan wa ahaddu minka sinanan, na fi ka harshe, na fi ka baki, kuma na fi ka takwabi da makami. Wa ashja'u minka jananan, na fi ka jarantar zuciya, kuma in an zo rundunar yaƙi ni ne na fi ka tasiri a cikin rundunar yaƙi. To wa amla'u minka hashwan fil katiba. Ali bin Abi Talib shi da ya zo mai da amsa sai ya bashi gajeriyar amsa, ya ce uskut ya fasik, rufe bakinka ya fasiki. Sai Allah ya saukar da afaman kana mu'minan kaman kana fasika, yanzu da mu'mini da fasiki dai ne. Allah ya goyi bayan Ali bin Abi Talib. Ina ba daidai suke ba. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa, wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai suna da aljanna ta ma'awa. Menene aljannar ma'awa? Ita ce allati ya'wi ilaiha almu'minun, aljannar da mu'minai can suke tarewa gaba ɗaya. Allah haɗa mu. Nuzulan bima kanu ya'malun, wannan wata gara ce, masauki ne Allah yake ba su da gara saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Haka.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Ai dama an gaya ma da mumini da fasiki ba ɗaya ba ne. Wa amma alladhina fasaqu, amma waɗanda suke fasikai suka fita daga da'ar Allah, to wannan yan wuta ne. Kaga an ce falahum jannatul ma'awa, su mu'mine kenan suna da aljanna ta ma'awa, aljanna da za su tare a can. Su kuma suna da ma'awahumun naru, ma'awarsu ita ce wuta. Duk lokacin da suka nufaci su fito daga cikin wutan nan, su fasikai kafirai, u'idu fiha, sai a mayar da su. Za su yi yunkuri za su fito daga wuta saboda zafinta, sai a dada mayar da su cikinta. U'idu fiha, sai a mayar da su. Wakila lahum, sai a ce da su duku azaban nari, ku dandani azabar wuta, allati kuntum biha tukadzibun, wanda kuka kasance kuna ƙaryata wannan azaba ta wuta din. Allah ya ce wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar, ai za mu dandana musu daga azabul adna, wato azaba ta ƙasa ƙasa, duna al'azabil akbar, wanda bata kai azaba babba ba. Abinda ake nufi shi al'azabil akbar. Ubay ibn Ka'ab da Dhahhak da Al-Hasan da Imam Mujahid suka ce al'azabul adna masa'ibud dunya. Abinda Allah yake nufi, za mu dandana musu azaba karama ta ƙasa ƙasa kafin su mutu. Allah zai jarabe su da musifin duniya, ciwuka na duniya. Wannan riwayoyi ne har daga Ibn Abbas, shine ma'anar al'azabul adana. Ko kuma ka ce wala nuziqannahum min al'azabil adna, za mu dandana musu azaba ta haddi, za a yi ta musu haddi ana kashe su, kamar yadda Imam Tabari ya kawo a cikin tafsirin sa da Imam Suyuti a cikin Durrul Mansur. Wasu suka ce aljuwa, yunwa, 7 sinin, shekaru 7 a Makka, sai da suka zo suna cin mushe a Makka. Kafirai suna cin mushe, mutum ya ga mushe bi shi malam, ya yi warwatsan mushe, mushe yana wari ba su je su ɗauke suna ci malam, da ƙasusuwa, duk inda aka ga kashi sai a ɗauka a kwankwasa shi a sa masa ruwa saboda yunwa. Da karnuka, duk inda kare aka kama shi, kaga kare, duba kare fa, amma kare ma wallahi bai tsira ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ai ba wannan kaɗai ba, ga alqatul yawm badrin, kisan da aka yi ta musu ranar yaƙin Badar, aka yi ta kashe su. Dunal azabil akbari, kaɗan yake da azaba babba, ita ce azabul akhirah, la'allahum yarji'una, wai dan su dawo zuwa ga imani. Mujaharama.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها.
Haka.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Ai ba wanda ya fi zalunci irin wanda aka tunatar da shi ayoyin ubangijinsa, sun ma'arada an haya kau da kai, ai masa wa'azi ya kau da kai, a gaya masa Allah ya kau da kai. Ba wanda ya fi kowa zalunci irin wannan. Inna minal mujrimina, lalle mu dangane da mujrimai mushrikai, muntaqimuna, masu ɗaukan fansa ne kuma masu musu ukuba ne, intiqam. Walaqad atina Musa alkitaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
Na'am.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Na'am. Allah ya ce walaqad atina Musa alkitaba, haƙiƙa mun ba wa Musa littafi, ita ce at-taura. Fala takun fi miryatin min liqa'i, kar ka kasance cikin shakka wajen gamuwa da Annabi Musa ya kai Muhammadu a lailatul mi'raj, a daren da aka yi Isra'i da Mi'raj, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara wannan aya. Kar ka yi shakka dangane da haɗuwa da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce ra'aitu lailata usri bi Musa rajulan adama tiwalan jadan ka annahu min rijali shalu'a. Ya faɗi sifar Annabi Musa, ya ce lokacin da ya Isra'i da Mi'raji ai ya ga Annabi Musa. Allah kuma dama ya ce fala takun fi miryatin min liqa'i, kar kai shakka wajen gamuwa da shi. A wata riwayar Imam Suddi ya ce fala takun fi miryatin min liqa'i ay min talaqqi Musa kitab Allah bil rida wal qabul. Ya Muhammad, kar ka zaman tun kana shakka dangane da yadda Musa ya karɓi littafin Allah da Allah ya ce laqad atina Musa kitaba, ya karɓi littafin da yarda da aminci. Kar kai shakka akan wannan. Waja'alnahu, muka sanya wannan littafi na at-taura. Imam Qatada ya ce a'a, waja'alnahu ay waja'alna Musa, muka sanya shi Musa din, maimakon mu ce waja'alnahu ad-damir yarji ila kitab, suka ce a yarji ila Musa, duk daidai ne. Waja'alna Musa ko waja'alna al-kitab, waja'alna at-taurata hudan li bani Isra'ila, shiriya ne ga bani Isra'ila. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, muka sanya su suka zamanto daga cikin su akwai shugabanni daga bani Isra'ila din, qada fil khair, jagorori a cikin alkhairi, yuqtada bihim, ana koyi da su, aka sa musu annabawa ake nufi. Abinda ake nufi a cikin banu Isra'ila Allah ya kawo annabawa, ba lokaci da mun lissafa annabawa da yawa, duk yan banu Isra'ila ne waɗanda suka kasance a cikin wannan kabila. Wasu suka ce waje Allah minhum a'immatan yaduna bi amrina, atba'ul anbiya ake nufi, mabiya annabawa, yahduna masu shiryarwa, bi amrina da umarnin mu, dan ma sabaru yayin da suka yi haƙuri, ai li sabrihim, saboda haƙurinsu, wa kanu bi ayatina yuqinuna, sun kasance masu kankancewa da ayoyinmu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yabo ne ga annabawan banu Isra'ila, yabo ne ga mabiya Annabi Musa, yabo ne ga dukkan atba'u anbiya bani Isra'ila. To sai me kuma Allah ya ce? Na'am.
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Ai inna rabbaka, Ubangijinka lalle huwa yafsilu, shine zai yi hukunci, yafsilu yaqdi, Allah shine zai yi hukunci bainahum tsakanin su yawmal qiyamati, ranar tashi alqiyama, fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani. Duk abin da kuka yi saɓani ku yi haƙuri, in kun je kiyama Allah zai yi bambanci tsakanin ku, ai zai hukunci, ba fada ba sai an yi zagi da tsinuwa da la'anta ba. Ubangiji shine zai hukunci a tsakanin ku. Amma dai yanzu tun a duniya ma dai kun gana hukunci ko? Yau an yi hukunci ai, alhamdulillah. Mu je malam.
أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون.
Haka dai. Allah rama so kake dai mu karasa a suran nan yau gaba ɗaya kenan. Awalam yarau, Allah ya ce awalam yahdi lahum, ai awalam yatabayyan lahum. Yahdi yatabayyan, yanzu bai bayyana gare su ba. Nawa nawa ne muka halakar cikin alƙaryoyi, kurun kurun, karnoni karnoni, duk wani ƙarni shekara 100, duk ƙarni shekara 100, duk ƙarni shekara 100. Allah ya ce yanzu bai bayyana gare su ba. Nawa nawa ne karnoni karnoni da duk muka halakar da su.
Yamshuna fi masakinihim, suna tafiya a cikin gidajensu, muka halakar da su. Ba su je ko ina ba, a gidajensu Allah ya sauka musu da bala'i da masifa. Inna fi dhalika la ayat, inda Allah ya ce a cikin wancan labari akwai ayoyi, mu'jizozi, abin ɗaukan izina. Afala yasma'un, yanzu su ba sa jin ayoyin Allah, ba sa jin izatullah, wa'azojin Ubangiji, fa yatta'izuna biha, su astu. Sai awalam yarau.
أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز
Na'am.
فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Haka dai. Allah ya ce awalam yarau, har yanzu bai bayyana gare su ba yanda muke kora ruwa ilal ardil juruzi, zuwa ga busasshiyar ƙasa. Mu kora ruwa zuwa ga ƙasar da take busasshiya, al-yabisa al-ghaliza, busasshiya mai kauri, Allah ce la ba ta fiya, wadda ko tsiro babu a ciki. Ibn Abbas ya ce ga ta nan a fili, ardul Yaman ce, ƙasar Yaman ne, ita ce ardul juruzi. Fa nukhriju bihi zar'an, ƙasar da take bushe ƙeƙashe, Allah ya ce nasuqul ma'a, sai mu kora ruwa sai ya ratsa ƙasar ta sha ta kumbura, kawai sai mu fitar da ainihin ma tsiro zar'a. Ta'kulu minhu an'amuhum, dabbobinsu suna ci daga cikin wannan tsirrai, min al-ushbi wa tibni wa anfusuhum, da rayukansu, dabbobinsu su ci daga tsiro da wannan ƙasa ta tsirar, wa anfusuhum, su ma mutanen su ci min al-hububi wal aqwati, ƴaƴan ƙwayoyin abu, ƙwayar masara, ƙwayar gero, ƙwayar alkama, ƙwayar ibro, ƙwayar kaza, da nau'i na abinci gaba ɗaya, ta dalilin ruwan da muka kora shi ya shiga cikin ƙasa. Yanzu wannan duk ba ku lura ba, afala yubsiruna, wai ba sa gani ruwan da Allah yake kora muku? Kawai ruwa ya bi ta nan, da ruwa fa ya bi ta garin ku, kawai arziki ne bi ta garin ku. Ruwa yana bi yana ratsa duk inda ruwa yake arziki ne, idan yanzu ba amfanuwa da shi. Me ya ce?
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
Wai kaji tambaya suke yi, wai mata hadal fatu, yaushe ne ne wannan kiyama? In muka fassara da alfatu ana nufin yawmul qiyama alladhi fihi alhukmu bayna al-ibadi, wanda a cikinta akwai hukunci tsakanin bayi. Inda gaske kuke, wai tambaya suke, wai kiyama nan da ake magana in gaskiya ne, yaushe ne da za a yi kiyama? Shi matsayar kafiri kenan, wanda in an tashi kiyamar kai kana cikin bala'i kana tambaya yaushe za a yi. Wannan kenan. Sabon manzo Allah suka ce wa kafirai, muna da wata rana, inna lana yawman natana'amu fihi wa nastarihu, akwai wata rana da za ta zo za mu shiga cikin ni'ima kuma za mu huta, wa yahkumu bainana wa bainakum, kuma Ubangijinmu sai yayi hukunci tsakanin mu da ku. Sai kafirai dai izgilanci suka ce mata hadal fatu, wace rana ce wannan ranar da kuke ganin za ku huta za ku more? Wace rana ce da za a yi hukuncin? Alfatu bi ma'anar qada wal hukm. Anan Imam al-Kalbi ya ce a wa yaquluna mata hadal fatu, ana nufin Fathu Makka. Suna cewa yaushe ne ne za a yi Fathu Makka din? Imam Suddi ya ce mata hadal fatu yawm Badr, yaushe ne ne ranar Badr din? Suna tambaya yaushe za a yi Badr din? Saboda sahabbai da Annabi suna cewa in Allah ya so da idan an je Badr sai Allah ya taimake mu. Inna Allah nasiruna wa mudhiruna alaikum. Shine suke cewa to yaushe ne ne Allah zai taimake ku akan namu? To ba gashi sun gani ba har mun zo daga baya muna karantawa. To bari mu ji me Allah ya ce a ƙarshe.
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون.
Gaya musu yawmal fathi, ranar alkiyama ita ce ranar da la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, waɗanda suka kafarta imaninsu ba zai masu amfani ba kwata-kwata. La yanfa'u alladhina kafaru imanuhum idan ja'ahum al'adab wa qutilu, da azaba ta zo musu ga kisa da aka yi musu a nan duniya. Wala hum yunzaruna, kuma ba za a jinkirta musu ba. Yunzaruna yumhaluna, ba wanda za a yi wa jinkiri, liyatuba wa ya'tadhir, Ya tuba dan ya bada hanzari. Me Allah ya ce?
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Allahu akbar. Allah ya ce fa'arid anhum, ka kauda kai ga barin su. Wantazir, ka saurara, innahum muntaziruna, su ma masu saurara ne. Ibn Abbas ya ce wannan aya nasakhat ayatu saifi, ayatu saifi ta shafe ta. Abinda ake nufi innahum muntazirun, intazir min maw'idi laka bin nasri, alƙawari na naka da ce zan taimake ka, su ma suna nan suna mummunan jira a kanka. Innahum muntaziruna, suna jiran sharri ya shafe ka. Kai ka jira taimakon mu, su kuma su je su jira sharrin da suke jira a kanka. Ko kuma ka ce wantazir, ka jira azabar da za mu yi musu ya Muhammadu. Fa innahum muntadiruna dalika, su ma masu jiran azabar ne, mun ƙyale su ne har zuwa tashi alkiyama. Abu Huraira yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam subahi yana karanta wannan sura Alif Lam Mim As-Sajda, sura mai aya 30 daidai a raka'ar farko, raka'a ta biyu kuma annabi yana karanta hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Saboda surorin duka gaba ɗaya ai kun ji suna magana ne akan tashi alƙiyama. Ina fata ana fahimta, suna magana ne akan tashi alƙiyama. A wata riwaya sai ya karanta suratul sajada, wannan sura mai aya 30. Haka Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi a cikin Fada'il Qur'an, babu ma ja'a fi suratul Mulk, da Imamu Darimi da Imamu Ahmad da Imamu Hakim. Sheikh Al-Albani ya ce wannan hadisi na karanta suratu Tabara da daddare da suratu Sajada da daddare hadisin sahihi ne ingantacce, duk da wasu sun raunana shi, amma hadisi yana da kyau. Haka Imam al-Baghawi ya faɗa shi ma a cikin Sharh Sunna. Wannan shine ƙarshen tafsirin suratu Sajada. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. Sati mai zuwa insha Allah za mu fafata a cikin suratul Ahzab.